أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin naku na barka da shan ruwa. Muna yi muku barka da shan ruwa tare da fatan alkhairi da fatan Allah Ta'ala ya sanya mu cikin 'yantattun bayansa a cikin wannan wata mai girma na Ramadan. Da fatan Allah Ta'ala ya sanya mu cikin bayan da yake karɓar ibadunsu da kuma addu'o'insu. To kamar kullum dai muna tare da baƙin namu, sai dai alhamdulillah mun ƙara dawowa da baƙin namu da suka ba mu gudunmawa a wancan shirin naku, shirin namu na barka da shan ruwa a wancan daren, wanda su ne Malam Mujahid Isa tare da iyalinsa Malama Fatima Mustapha Ali. Muna yi musu barka da shan ruwa, zan juya gare su musu sallama tare da fatan alkhairi. Malam, muna yi muku barka da shigowa cikin shirin namu na barka da shan ruwa da fatan kun sha ruwa lafiya.
Yawa, alhamdulillah, muna godiya.
To masha Allah, malama kuma barkanku da shigowa da fatan kun sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masu kallon mu da sauraron mu, yau ma dai muna ɗauke da wata munasaba mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, wanda rana ce tare da umarnin Allah Ta'ala manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin muhajirin wal ansar. Idan muka ce muhajirin wal ansar, muhajirin su ne mutanen Makka wanda suka kasance tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ansar kuma su ne mutanen Madina, wanda a wannan lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin ɗaya da ɗaya lokacin da ya yi niyyar yin hijira daga Makka zuwa Madina da umarnin Allah Ta'ala, wanda wannan haɗin na 'yan uwantaka yana da matuƙar muhimmanci wajen tabbatuwar ita daula ta musulunci a wannan lokacin. Wanda sun riƙi su muhajirin wal ansar sun riƙi wannan 'yan uwantakar riƙo matuƙa ƙwarai da gaske wajen yin mu'amala da kowane ɓangare. Ansar, mutumin Madina yana mu'amala da mutumin Makka kamar 'yan uwansa na jini, wanda iya ƙoƙari suna yi su ga sun kyautata mu'amalarsu, babu cuta, babu nuna kan cewa kai wannan ba ɗan garina ba ne, kai wannan ba ɗan garina ba ne. Iya ƙoƙari sun yi riƙo da junansu. Kamar yadda tarihi ko kuma duk da akwai ikhtilafin nazar wajen wannan nuna adadin su mutanen, wasu sun ce mutane guda 90 ne, wanda muhajirin mutane 45, ansar ma mutane 45, wanda sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa kowane ɗaya daga cikinsu. To za mu ɗan ambaci kaɗan daga cikinsu. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi duba da irin yanayi da halayya irin ta tsakanin mutanen muhajirin wal ansar ɗin wajen haɗa 'yan uwantaka ɗin, wanda a wannan lokacin akwai Abubakar wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa shi a yan uwantaka da Umar, akwai Talha da aka haɗa shi da Zubair, akwai Uthman bin Abdurrahman bin Auf, Usman aka haɗa shi da Abdurrahman bin Auf, sannan sai Imam Ali alaihi salam da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama shine ɗan uwansa. Kamar yadda ruwayoyi suka nuna, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda na faɗa a farko, yayin duba ne da irin yanayi da ya kyautata mu'amala a tsakaninsu ya sa hakan, saboda hakan zai taimaka su samu wannan jituwa yadda ya kamata a samu a kai ga hadafin da ake so. To a wannan lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam yake ce masa, kai ne ɗan uwana. Wanda Ibn Athir a cikin littafinsa na Asadul Gaba yake cewa sau biyu manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa yan uwantaka tsakaninsa da Imam Ali a yayin da ya ɗaga hannunsa yake cewa kai ne ɗan uwana duniya da lahira. To idan muka duba kowane abu yana da hadafi kuma akwai samara da ake so wannan abin ya samu wata natija kenan. Tunda idan muka duba gabaki ɗaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam umarni ne daga Allah yake karɓe shi yake isarwa ga bayansa. Don haka lalle akwai wani hadafi da Allah Ta'ala yake so a samar a wannan abu. To a wannan lokacin za mu ga kan su wa'annan muhajiran wa ansar ɗin sun ɗau kansu, kowane ɓangare ya ɗau ɗan uwansa a matsayin ɗan uwansa kamar na jiki wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, wanda a wannan lokacin iya ƙoƙari bil akhas mutanen Madina sun kasance suna mu'amala da mutanen Makka wajen ganin sun yi ɗauke musu dukkan wasu buƙatu da suke buƙata, musamman na tattalin arziki, su ga kan cewa sun Tunda su baƙi ne suka zo wajensu, don haka ba su da wata masaniya akan yanayin rayuwa a cikin Madina, da haka to za su iya fuskantar wasu buƙatu. To sai ya kamata sai ya zama na mutanen Madina sun yi ƙoƙari wajen yin miƙa musu dukiyarsu da nuna musu kan cewa ai yanzu sun zama ɗaya da sauransu. Ta wani ɓangaren, a wani abun wani burgewa ma a ciki, za ku ga akwai wani ɗaya daga ciki wanda yake cewa da ɗan uwansa shi a shirye yake ya saki ɗaya daga cikin matansa wacce tafi kowacce kyawu a cikin matarsa ya aura wa shi ɗan uwansa na wannan addini da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa su a ciki. To idan muka duba za mu ga akwai wani lokaci a lokacin Uhudu ma kowannensu yana da har zuwa lokacin yaƙin Uhudu kowanne a cikinsu yana da itikadin kan cewa ɗaya zai iya gadon ɗaya. Akwai Hamza bin Abdul Muttalib wanda yake da ɗan wanda ɗan uwansa na addini da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa su, shine Zaid bin Haritha, ya yi shahada a yaƙin Uhudu, inda ya rubuta wasiya kan cewa Zaid bin Haritha shine wasiyinsa. To a wannan lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ƙi yadda da wannan abin da su Ansar suke yi wa mutanen Makka kan cewa bai kamata a ce sun zo sun raba dukiyarsu sun ba su ba, a'a, bal akwai wata hanyar da tafi kan cewa me zai hana su mutanen Madina su nuna wa mutanen Makka wata hanya za su iya samun kuɗi su ma su dogara da kansu ba su dogara da su ba, ko kuma su samu musu wasu, su nuna musu hanyoyi mabambanta waɗanda za su iya samu su ma kuɗi su dogara da kansu, ko kuma a su kansu su ɗauke su aiki su ga kan cewa suna ba su, suna biyan su wani abu a cikin dukiyoyin nasu. To ba tare dai da mun shiga cikin maudu'in mun zurfafa ba, insha Allah kamar yadda muka kasance da baƙinmu a cikin wannan dare ma zan kuma gare su in musu fatan alkhairi, mu ji kuma da wace irin gudunmawa suka zo mana. Malam, muna yi muku barka, muna ƙara muku barka da shan ruwa da fatan alkhairi. Malam, dangane da munasabar da muke ciki, wanda munasaba ce mai matuƙar muhimmanci wadda ba bai kamata a ce ta tsaya kawai a wannan lokaci na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, wajen ganin tana nuni ga haɗin kan musulmai, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Haka.
To don haka akwai buƙatar kan cewa akwai wani darasi da ya kamata a ce mun ɗauka daga wannan munasaba mai matuƙar muhimmanci a wannan rayuwarmu da muke ciki, bil akas da muke cikin watan Ramadana.
Na'am.
To malam, ko me za ku ɗan iya ce mana a kai?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Kamar yadda kafin nan dai muna ma kullum musulmi barka da shan ruwa. Allah ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya.
Amin.
Malama ta yi ishara akan faruwan wani muhimmin al'amari da ya faru a tarihin musulunci, wato shine haɗa 'yan uwantaka tsakanin Muhajir da Ansar a 12 ga wata na Ramadan. Lallai abu ne da ya kasance siyasa babba a cikin musulunci, wanda har Alƙur'ani mai girma ya yi ishara a kai, yana nuna mana innamal mu'minuna ikhwa.
Sosai.
Har wa yau a cikin Alƙur'ani mai girma akwai aya kama a Hashar, ba zan iya tuna aya ta nawa ba ce ba a ciki, ina iya tuna wani gaba. Ya kasance wannan aya tana magana tsakanin Muhajir ne da Ansar. Wato me isar? Isar da ya faru a jiya ya kamata ya faru a yau.
Sadaukarwa kenan.
Na'am, fifita kana son abu sai ka haƙura da shi ka faddala shi ga waninka a kan kanka.
Ka ba waninka. Sosai.
Yana da kyau ya kasance yana faruwa har a yau, ba kawai a jiya ba. Musulmai muke mabiya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, haka suke wa'incan. Wato Kana so, kana da buƙata, amma sai ka fifita waninka a kan kanshi. Haka Ansar suka kasance ga Muhajir. Wato mutane ne na karamci,
Mm.
masu kyauta ba tare da ƙyashi ba.
Mm.
To a yau idan ya zama na ni da kai mun taso, so kada dan ka samu wani abu ko dan na samu wani abu sai mu saɓa da juna.
Sosai. Haka.
Ya zama na mun yi koyi da irin wa'incan a yau. Shi ne amfanin misali da ake buga mana. Amma wa iyazu billah za mu ga a yau so da dama mutum da ya tashi ya ɗan samu wani abu sai ka ga mutane sun koma ababen gaban shi.
Sosai.
Wannan haka yake ga waɗanda suka samu ilimi. Wa iyazu billah za ka ga girman kai na faruwa sosai ga irin wa'innan. So yana da kyau mu yi ƙoƙarin yaƙar kawukanmu a kan irin wa'innan ɗabi'u.
Mm. Wani mu kenan malam, ba ma ganin, ba ma son mu ga wani mu ya ci gaba.
Ba mu so, eh.
Eh, gaskiya. Mm.
Ko kuma ni dan na samu ci gaba sai in ga wancan kamar za su zama maƙiyana, sai in ta guje musu.
Haka, eh, sosai.
Wato kuma illa ne na kuɗi sau da yawa.
Mm.
Muddin kana samun shi, muddin kake ƙara san shi, ba ka son ka dinga fitar da shi.
Sosai.
So abin da yake faruwa wannan zai iya zama hakan.
Haka.
So za mu ga zantuka na a'imma suna mana nuni akan 'yan uwantaka.
Haka.
'Yan uwantakan nan zai iya yiwuwa za mu iya son juna a ciki, taimaka ma juna yayin da na ga wancan yana bai da shi, bai da ƙarfi, in kai mashi ɗauki.
Mm. Mm. Bil'akas malam, yanzu da muke cikin wannan wata mai girma na Ramadan, wata dama ce da za mu, eh, mai girma da za mu iya haƙƙaƙa shi wannan 'yan uwantaka ɗin.
Mm. Na'am. Mai girma. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Mm.
Eh, ƙwarai da gaske. Wato akwai zance yake cewa kawai kallon mumini zuwa ga fuskan ɗan uwansa bisa so, so wannan ibada ne.
Mm. Mm. To.
Mu kalli girma
Mm.
na macen ƙwarai.
Mm.
Akwai abu guda biyar da aka ce suna daga cikin sa'ada.
Mm. Dacewa kenan ko?
Eh, wato ta kasance mace ta gari.
Mm. Mm.
So cikin wannan abu guda biyar akwai ya zama na kayan abota da abokanan ƙwarai.
Haka.
Wato wani ni'ima ne mai girma 'yan uwantaka.
Haka.
Har wa yau akwai zance na a'imma suke cewa khairul ashab man yusaddiduka fil khair.
Sat.
Wato wanda zai taimaka maka, mafi khairi, mafi ficin aboki shi ne wanda zai taimaka maka abin da zai zama alkhairinka.
Nuna maka hanyar alkhairi. Sosai.
Inda kai kuskure zai nuna maka wani ka yi kuskure a nan wuri ne.
Mm.
Inda kai daidai zai ce nan daidai kai, Allah ya saka, ka yi mai kyau, Allah ya ba da lada.
Mm. Mm. Sai dai malam, ma al'asaf yanzu abin da muke fuskanta, wanda zai gaya mana aibinmu ganin sa muke shine maƙiyi.
Mm. Eh, yana da wuya.
Mm.
Maƙi ƙwarai da gaske.
Ko kuma wani a shirye yake a gaya masa aibin nasa, amma wasu suna ganin kan cewa ba za su iya gaya masa ba.
Mm. Mm. Ba za su iya. Eh, eh, ƙwarai.
Saboda menene? Su ma kansu ba su ɗauki kansu a matsayin 'yan uwansa ba, ballantana su fuskance shi ba tare kuma malam fa suna da wani ilimi da yaƙini akan wani abu da suka ji akan shi ba.
Ƙwarai. Mm. Ƙwarai da gaske.
Za su ɗora su yanke masa hukunci kan cewa ya yi wannan abun ba tare da an je an yi masa adalci da sauransu kan cewa a gaya masa wannan aibin a ji kan cewa daidai ne, in aibin ne yake da shi ya gyara, in kuma ba shi ba ne sai ya sanar da su kan cewa ga abin da ya faru.
Mm. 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 Mm.
Ko ba haka ba?
Ba za ma su iya ma ba ma su ma gaya mashi ba, za su iya jiwa su dinga yaɗa shi a waje.
Eh. Yawwa.
Su dinga don ɓata shi ma.
Su dan ɓata shi, yawwa.
Maimakon yawa abin da muke kallo kenan, abin da muke bibiya kenan muke aikatawa.
Mm. Eh, kaga kenan yana daga cikin masadik akwai wani inda Imam Khomeini yake cewa yaɗa aibin wani, yake cewa yana daga cikin masadik na isha'atul fahsha, ko ba haka ba, wajen yaɗa wannan fahsha a doron ƙasa.
Mm. Rahimahullah. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
To kun ga wanda idan muka duba za mu ga kan cewa yaɗa alfasha a doron ƙasa haramun ne, bai halatta ba.
Ƙwarai. Haramun ne. Ƙwarai da gaske mai girma.
To malam, muna jin ku dai.
Allah ya kare mu.
Amin ya Allah.
Uzura.
To malam, kun kawo wani kuta ne mu juya gaba malama, ko kuma akwai wani abin da za ku ƙara mana da shi?
Insha Allah ya wadatar kuma kun ƙara bayani.
To insha Allah malam, muna godiya sosai.
Eh, uzura.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Lallai na san masu kallo suna jin daɗin wannan shiri ganin kan cewa wannan wata munasaba ce wacce za ta ƙara mana ƙaimi wajen ganin kan cewa mun taimake kanmu kuma mun ɗan nisanta daga wasu halaye marasa kyau.
Insha Allah. Ƙwarai.
To malama, za mu juyo gare ku dangane da ganin malam ya yi mana Kan cewa ita wannan munasaba wata za mu iya cewa ta ɓangaren siyasa ta addinin Musulunci ta abu ne wanda ya ba da gudunmawa, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wanda za mu ga kan cewa duk inda ake buƙata a ga ci gaba, to dole sai an haɗa kai, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
To bil akas idan muka duba addinin mu na Musulunci, addini wanda yake kira ko da yaushe wajen haɗin kai, a zama 'yan uwantaka, a zama 'yan uwantaka.
Eh, eh, haka ne.
To malama, me za ku ɗan ƙara mana akan haka?
Eh to, akan abin da zan ɗan ce shine, misali akwai ruwayoyin da ake cewa aka ce in za ka yi addu'a ma, in ka yi ma ɗan uwanka farko, addu'a ma ta fi karɓuwa, za a karɓa maka buƙatun da ka nema ma ɗan uwan naka, kuma kai tsaye kuma kai ma naka buƙatun ko da baka furta su ba, su Allah zai karɓa maka to.
Mm. Mm. Eh, eh, lallai. Eh. Mm, mm. Eh, Allah zai yi. Sosai. A wani ƙaulin ma malama akwai wanda mala'iku ne ma suke wanda yawa ne.
Mm. Eh, suke nema maka, eh, saboda kai ka nema ma ɗan uwanka, to, to su ma suna nema maka.
Eh. Mm. Alkhairi sosai. Mm.
To ɗaya daga cikin abin da zan ce kenan akan 'yan uwantaka ɗin nan.
Taka. Eh to malama, ganin kan cewa kun ga yanzu muna cikin watan Ramadana, kun ga kamar yadda su muhajirin da Ansar suka kasance suna taimakon 'yan uwansu, ganin kan cewa su muhajirin sun zo ba su da komai a hannu, ko ba haka ba?
Mm. Eh, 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 su kuma
Amma za mu ga sun ɗauki dukiyarsu suna ba su, sun nuna musu so da ƙauna da su da ganin kan cewa abin hannu fa ba wani abu ba ne, ko ba haka ba?
sun miƙa musu. Eh, abu ba ne, eh, eh, haka ne.
Akwai wani hadafi da muke da shi zai haɗa mu a wani waje wanda kowane musulmi yake fata, shine rahamar Ubangiji, ko ba haka ba?
Eh, eh, haka ne.
To me zai hana mu yi amfani da wannan rana, mu yi amfani da wannan wata da muke ciki na Ramadan, mu yi ƙoƙari wajen kan cewa mun yi koyi da waɗannan bayin Allah, ko ba haka ba?
Mm. Haka ne, eh.
Wajen irin sadaukarwar da suka yi. Akwai wasu hanyoyi da dama wanda a zaman da suka gabace mu akwai baƙin da muka yi duk sun nuna, amma ita tunatarwa ko da yaushe tana amfanar mumini, ko ba haka ba?
Mm. Eh, tana da amfana, eh.
To malama, me za ku iya ce mana ganin kan cewa su muhajirin, Ansar, mutanen Madina sun yi ƙoƙari wajen taimakar mutanen Makka? To a yanzu halin da muke ciki, kamar yadda malam ya nuna mana kan cewa abin da ya faru a jiya da buƙatar yanzu ma ya kuma maimaituwa, ko ba bil akas abin alkhairi.
Eh. Ya, eh, haka ne.
To wajen taimako bil akas a cikin watan Ramadan, me za ku iya ce mana?
Eh. Eh, taimako gaskiya abu ne mai kyau wanda in ka taimaka Allah shi ma zai taimake ka ba tare da wani abu ba.
Ahsantum.
To ya kamata lallai musamman a halin da muke ciki, duniya ta canza, abubuwa sun yi wahala da sauransu, ba wadata kamar da misali.
Haka. Gaskiya. Mm. Da gaskiya, eh.
Eh, to ya kamata in dai mutum yana da shi ya taimaka ma wanda ya ga ya gaza.
Mm.
Akwai mutane da yawa yanzu da duniya saboda ta yi zafi misali, ba halin rayuwan sai dai a hankali kawai.
So. Haka. Mm. Ya yi tsanani gaskiya, eh.
Eh, to lallai ko yaya ne, ko da kai ba wai ka wadatan ba amma kana da shi yanda ba za ka nema daga wani ba, to ya kamata a ce kana kallon na ƙasa da kai ɗin kana taimakawa.
Mm. Mm.
Kuma in sha Allahu mai badawa ai baya rasawa aka ce ko.
Sosai, eh.
Dimo kana badawa in sha Allahu Allah shi ma bai mantawa da kai in sha Allah.
Sosai. Wanda idan muka duba malama, gani muke mafi yawan a cikin kuskuren da muke faɗawa, gani muke lokacin da muka fitar da abu kamar mun rasa ne.
Mm. Eh, kamar mun rasa ne. Alhali kuma da gaske ba haka ba ne.
Yauwa, eh.
In dai ka ba da don Allah ɗin, akwai wani ikon Allah da za ka ga da ka ba da ɗin sai ka ga abin da ya dawo maka, ba za ma ka yi tunanin ya aka yi ba, sai ka ga ma kamar ya ninku.
Ba haka ba ne, eh. Mm. Yauwa. Mm, sosai. Wani
Kai tsaye da ka ba da ɗin in sha Allahu sai ka ga Allah ya dawo maka da shi ko ba ta kalan abin da ka badan ba. Mm.
sosai, wanda ma ya fi shi Allah, ai shi Allah ta'ala lokacin da bawansa ya yi wani abin alkhairi ninka masa yake yi ko da yaushe.
Wanda ya fi shi, mm. Ninka masa yake yi tabbas.
To wanda za mu kan cewa akwai buƙata a cikin wannan lokaci da muke ciki wanda za mu ga albarkoki ne da rahama ta Ubangiji da a hadisi cewa Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ko da da rabin dabino, ko ba haka ba, ku ciyar.
Mm. Mm. Alaihi wasallam. Eh, ko tabbas haka ne.
To don haka yauwa idan muka duba za mu kan cewa amma ma al'asaf sai mu kan cewa maƙocin ma yana kwana tare da yunwa. To malama, lokaci dai ya yi mana halinsa.
Gaskiya haka ne.
To masu kallo, muna ƙara taya ku dai murna da wannan ita munasaba, da fatan insha Allahu ta'ala za mu amfane ta, mu yi aiki da ita a cikin wannan wata mai girma.
Mm.
Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad wa.